Ita ce Asabar ɗin ƙarshen wata wacce aka saba kewayawa don neman gudunmawa ta gudanar da wannan, don sa fetur wajen gudanar da wannan karatu. Allah ya ba da ikon taimakawa. Abu na biyu, akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Sambo daga garin Sokoto ya kawo ziyara. To muna masa lale maraba da fatan yadda ya zo lafiya Allah ya mai da shi gida lafiya. Kuma abubuwa da suke faruwa a jihar Sokoto da sauran jihohi irin Kebbi da Zamfara da Katsina da ma dukkanin sauran sassa na wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah maɗaukin sarki ya yaye mana. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya ba shi ladan da yake ba wa dukkanin wanda ya ziyarci 'yan uwansa musulmi. Mun gode. Takarda ta gaba, mai takarda ya ce salam, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wa alaikumussalam, amin. Ya ce da imani. Ya ce malam ina buƙatar addu'a bisa wata buƙata ta, wato Allah maɗaukin sarki ya biya maka kuma ya biya mana, ya biya wa dukkanin musulmi bukatunsu na alkhairi, damuwoyi kuma Allah ya yaye. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce don Allah malam a taya ni da addu'a, ina cikin gagarumar matsala tsakanina da mahaifiyata. Ya ce da na yi mata wani laifi sai ta buɗi baki ta yi min Allah ya isa. Wallahi malam tun ina kasa yin bacci yanzu hatta kai na daina jin komai a raina. Don Allah malam a bani shawara. Shawara shine ka yi ƙoƙari iyayenka ka daina ɓata mata rai ɗin. Sannan abin da ya faru a baya ka je ka roƙi gafararta. Sannan ka ci gaba da ƙoƙarin kyautata mata, domin kyautatawa tana shafe munanawa. Kyakkyawan aiki yana shafe mummunan aiki. Innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata tamhuha. To wannan shine abin da zaka rinka yi. Allah madaukakin sarki kuma ya huci zuciyarta ya sa ta daina. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya kara mal lafiya da nisan kwana, amin. Allah ya kare mu baki da. Yace dan Allah malam a bani shawara, yar uwata da ba musulma bace ba, mijinta ma shi ma ba musulmi ba ne. Yanzu malam to ta karɓi musulunci, shi kuma mijinta ya ƙi ya karɓi musulunci. Malam mu kuma mun san musulma ba ta auren Kirista, ita kuma ta ce ba za ta yarda ba a raba, in dai kuma sai an raba sai dai ta kuma ta koma kafircinta. Dan Allah malam a ba mu shawara. A shawara yanzu ku ƙyale ta da mijinta. Eh, ku ƙyale ta da mijinta. Ai ko a farkon musuluncin an gamu da irin wannan matsalar. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da Allah ya aiko a matsayin annabi, amma ka san lokacin yana annabi ƴaƴansa suna hannun kiristoci, kafirai ma maguzawan Makka suna auren su. Ummu Kulsum da Ruqayya lokacin duk suna auren kafirai, kuma ƴaƴan manyan kafiran Makka. Kai har aka zo yaƙin Badar, cikin waɗanda suka zo su kashe annabi fa akwai sirikinsa mai auren ƴarsa. Mijin na na Ummu Kulsum in ban manta ba ko Ruqayya ko Zainab. Ya zo yaƙi a yaƙin Badar, aka yi sa'a kuma aka kama shi. To da aka kama shi yana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka dora musu fansa, sai an biya kuɗi a sake shi. To shine cikin hikimar Allah, ita matar tasa ƴar annabin ita ta turo da awarwaranta na gwal a fanshi mijinta. To awarwaran asali na Khadija ne da za a yi mata aure ta bata. To shine ana kawo awarwaran gaban annabi, annabi yana ganin su sai ya tuna, ya san wannan awarwaran Khadija ne kuma yarsa ce wance ta turo dan a fanshi mijinta, gashi kuma a daure. To shine manzo Allah sai da ya kwalla da ya tuna awarwaran, ya tuna da mai awarwaran. To shine manzo Allah ya ce da sahabbai, Gashi nan wance ta turo da abun awarwaranta dan a fanshi mijinta, kuma abun awarwaran nan asali na mahaifiyarta ne ta bata lokacin da aka yi mata aure. In kun ga dama ku karɓa ku sakan mata mijinta, in kun ga dama ku sakan mata mijinta ku haɗa mata da awarwaranta a mayar mata. Sai manzo Allah kawai ya kau da kai. Shikenan sai sahabbai suka ce ba komai, mun yadda a haɗa mata da awarwaranta da mijinta a sake shi. Shikenan suka yi wa annabi alfarma. An gane ko? Domin wannan ka'idar due process shine a karɓa a yi me kamar yadda ake karɓar na kowa. To amma tuwon girma miyar sanama, yanzu kai a ce ka karɓi dukiyar fansa ko haraji daga hannun 'yar annabi, ai da nauyi. Haka sahabbai suka ce a'a ya ma'aikin Allah, mun mata alfarma, mun masa alfarma, shi a bashi a sake shi a bashi abun awarwaransa ya kai wa matarsa. To haka ya koma fa ya ci gaba da zama da 'yar annabin zaman aure, saboda duk lokacin Allah bai haramta ba. A farkon musulunci da yawan mata musulmai suna auren wa kafirai, su matan sun musulunta amma mazan ba su musulunta ba. Wani zaka ga ubansa ne kafiri, shi ya musulunta. Kai hatta a cikin matan annabi akwai wanda iyayensu kafirai ne lokacin duk ba su musulunta ba. Akwai Ramla bintu Abi Sufyan, babanta Abu Sufyan sarkin Makka kafiri ne, amma ita kuma musulma ce kuma tana auren annabi da ire-iren wannan. Sai a hankali a hankali ne daga baya da musuluncin ya kama zukatan mutane, an san yanzu za su iya rabuwa da komai da kowa akan musuluncin, to sai Allah ya shar'anta yanzu a rabu. Yanzu baya halatta mace musulma ta zauna ƙarƙashin namiji kafiri. To yanzu ita wannan baiwa Allah ya uwa taka irin wancan hukuncin za a yi mata. Yanzu imaninta ne bai kai ba ta zaɓi musulunci akan mijinta. Ita yanzu ta fi son mijinta akan me? Musuluncin. Shi yasa yanzu in ka matsa mata sai ta bar maka musuluncinta ta riƙe mijinta. To amma batta ta ci gaba da musuluncin, tana sallah, imani yana shiga a hankali, Allah yana haskaka mata. Ko dai ta jawo shi ya musulunta, kamar yadda da yawan mata sahabbai sun jawo mazansu daga baya sun musulunta, ko kuma a ƙarshe ita da kanta za ta ce kai zaman nan ba zai yi ba, ya isa haka, ya isa haka. To da ka ai mata uzuri a ƙyale ta zuwa dai nan gaba, a dai ci gaba da tattalin addinin nata, koya mata yadda za ta yi tsarki, koya mata yadda za ta yi sallah, koya mata yadda za ta yi ibada, ɗora ta akan hanya ta neman ilimin addinin. In mijinta ya yadda zai bata yancin ita ma ta je ta nemi ilimin addini, to ku bar su da wannan, shi kuma Allah zai ƙarasa kayan, zai ƙarasa sauran aikin. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace malam, da fatan kana lafiya. Malam, na kasance ina da ɗan uwa yana aikata bori, ana masa kiɗa, yana rawa, amma yana dukkan abin da ya shafi addini, yana sallah, yana zakka da sauransu. Malam, yana cikin wannan yanayi Allah ya yi masa mutuwa. Na faɗa ne yadda ya rubuta, Allah ya masa mutuwa ya ce, ba Allah ya masa rasuwa ba. Ya ce malam, ya halatta in halacci jana'izarsa, kuma malam ya halatta in anshi ta'aziyyarsa gadan kar in anshi ta'aziyyarsa gudun kar ƴan uwa su ji haushi na? To abin tambaya, lokacin da yake borin ya san cewa bori haramun ne? Kun taɓa gaya masa? Kun ilmantar da shi? Kun sanar da shi? Ya san hukuncin cewa yin bori a musulunci kafirci ne, shirka ne? Idan duk ya san wannan ya ci gaba da yi, to ya kafirta. Wannan sallar da yake yi ba sallah bace ba wacce Allah yake buƙata ko wacce Allah ya ce a yi. Kamar mutum ne yana sallah yana zuwa coci, ya sunansa? Kafiri. Baka cewa yana sallah, ba sallah yake ba. An gane ko? To da haka idan ya san wannan kuma ya mutu akan haka, na farko ba za ka halarci jana'izarsa ba. Daidai da faɗin Allah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Domin yayi ridda, da haka ba za a yi masa sallah ba. Na biyu, ba za ka halarci jana'izarsa ba.
Ba za ka karɓi gaisuwarsa ba. Amma me kake nufi da karɓar gaisuwa? A ce maka Allah ya ji kansa ka ce amin? Ba za a yi haka ba. Amma in kawai karɓar gaisuwa shine a zo a jajanta a ce muku sorry sorry, kai ma ka ce sorry. Tunda yanzu za ka ga Kirista suna mutuwa ko sai ka ga wani musulmi yana mu'amala da kiristoci kuma sai su mutu, sai a ce to in an je gaisuwa me za a ce? Ai abu ne mai sauƙi, sorry ake cewa. Ba za ka ce Allah ya ji kansu ba. Bisa ga ka'idar faɗin Allah, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ubangiji ya ce ahir kada wani annabi ko wani musulmi ya roƙa wani kafiri gafara, ko da danginsa ne makusanci, in ya mutu akan kafirci bayan ya san wuta zai je. Domin yin hakan kamar tsageranci ne ga Allah, rashin kunya ne ga Allah. Allah ya ce ba zan ba, kana Allah yi, ta kaga wannan rashin kunya ne. Domin Allah ya ce wa annal musrifina hum ashabun nari, kafirai yan wuta ne, ma'ana ba zai musu rahama ba, ba zai ji kansu ba. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala minhum falam yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban ko innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika habidat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sadaka dai shi kafiri dan wuta ne, ba a roƙa masa gafara Allah ko waye shi, ba a yi masa sallah, ba kuma a cin gadansa. To sannan magana cewa kada wasu su ji haushinka, yau ai daman bin Allah sai an ji haushinka. Kana tsammanin zaka ba Allah kawai kowa ya soka? Ai ba zai yiwu ba. Alif lam mim ahsiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ka daina wannan mafarkin cewa wai zaka yi addini na gaskiya kuma wai kowa ya soka. Zaka yi addini na gaskiya wai ba za a zage ka ba. Zaka yi daidai kuma wai ba za a ji haushinka ba. Ba a haka. Kama fidda rai. An gane ko? In farin jini ne baka kai annabawa ba, in asali ne baka kai su ba, in kyautata wa mutane ne da haƙuri baka kai su ba, amma ba abin da ba a gaya musu ba, laifinsu shine sun ce a yi daidai. Shine Allah ya ce kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ba a taɓa wani annabi ba a duniya face sai da aka yi masa yarfe, sai da aka yi masa sharri, sai da aka yi masa zagi ta uwa ta uba, aka yi masa cin mutunci da wulakanci. Duk wani annabi an gaya masa haka. Kuma ba wai dan abin da aka gaya masa haka ba ne ba, haka ba ne ba ma, ƙarya ne. To amma ita ɗabi'ar gaskiya haka ta gada. Shi yasa Waraka ibn Nawfal ya ce da annabi, lam ya'ti ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa udiya. A tarihin duniya ba wanda ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi sai da aka yi masa adawa. Da haka ya rage maka ka zaɓi ɗayan biyu, ko ka yadda ka ɗauki adawar ka tafi akan daidai. Ita adawar ba mai ɗorewa ba ce, aikin banza ce. Wanda yake zagin ka ajiya gobe sai kaga ya dawo yana baka haƙuri, sai ya dawo shine ɗan gaba dai gaba dai wajen son ka da ƙaunarka da goyon bayan ka. Ba yin kanka ba ne, yin Allah ne. Inda gaske yake zagin naka to Allah sai ya nuna masa kuskurensa. Amma in daman ɗan ta more ne, so yake ya zage ka ya more, to baka da yadda ka iya da shi, baka da yadda ka iya da shi. So da ka ita gaskiya wannan ɗabi'ar ta ce, kar ma ka taɓa sawa a ranka wai cewa wai dan kan mutane su ji haushi. Kar ka taɓa sawa ranka haka, wannan wani ɓata lokaci ne ma, wani ɓata lokaci ne ma. Yau wani bawan Allah bayan mun yi sallar la'asar ya zo ya sallar azhar ya same ni a nan, wallahi malam ina son ka kaza, Allah ya jarabce ni da son ka. Nace to kai ma Allah ya so ka, amma ba na jin daɗi zagin ka da ake yi. Sai dai dariya. To shi da kansa sai ya ce amma ka taɓa faɗar wata magana wacce ka ce kakakka ce ta faɗa, to in na tuna wannan magana sai in ji sanyi a raina. Ƙwarai kuwa wata rana an taɓa irin mu 'yan siyasan nan sun yi zage-zagen su da cin mutunci, aka je aka gaya wa kakata. Na shiga cikin gari gaishe ta, irin ƙanne na masu waya wani ya gani ya nuna mata, Sai ta ce yanzu wance take gaya min wai an zazzage ka. Sai ta fashe da dariya. Sai ta ce kwantar da hankalinka, ai isa ce ma wai ɗan ƙauye ya zo binni ko sarki ya kore shi. Wani karin magana ta faɗa, ɗan ƙauye ya zo binni sarki ya ce a fitar da shi, ai ya isa ne, wana sarki ya san da zuwansa. Yanzu wani neman zagin yake ai bai samu ba. Wani da kuɗi da zai taka matsayin da ka taka a zage shi, a zage shi so yake yi. Kuma yana daga cikin abin da ɗazun ya tuno min, wallahi ba ɗaya ba ba biyu ba, yaran 'yan siyasa da suke zuwa suna gaya mana su kama mana suna wane ya biya kuɗi ya ba mu kuɗi ya ce mu je mu zage ka. Suna gaya mana haka. To ɗazu da nake tuna abin sai na gode wa Allah, ma'ana yanzu hatta zagin mu ma ana cin abinci da shi, ko ba haka ba? Kaga ai su masu biyan kuɗin ka haɗa su da aiki, shi kuma talakan da aka ba kuɗin dan ya je ya zagin ka taimake shi. Ma'ana mu har empowerment muke yi da mutuncinmu, abinda wasu masu mulkin suka kasa da kuɗin al'umma a hannunsu sun kasa mata empowerment. Amma mu da mutuncin misalin alin mun samar wa wasu aiki, za a ba shi kuɗin wake da shinkafa, za a sai masa data don ya je ya zage mu. Musamman duk ranar da muka yi magana wacce ta taɓa interest ɗinsu, ku bi comment ku gani, su ta zagi, su ta wallahi ba yin kansu ba ne, kuɗi aka ba su. Akwai wanda ya so ya yi shahada, ya je ya samu ɗaya daga cikin abokaina, ya ce wallahi malam shi har mukami an bashi. Ya ce na san wannan mukamin Allah ne ya kwatan mu. Ya ce domin an kira ni an ce in je in zagi malam Lawan da kuɗi. Ya ce na zo zan zage shi, na tuna anya mutumin nan da yake karantar da mu karatun nan, ni in je in zage shi to na me? Ya ce sai na kasa, ban taɓa ɗaukar za a yi min mukamin nan ba, sai Allah ya kwatan mun. To kaga Allah kenan. Ƙila da ya zage ni da yanzu muna da hisabi, muna da ishu da shi a lahira. Kuma shi in a tunaninsa sai ya yi zagin Allah zai bashi, bai yi ba Allah ya kwatan masa. In kana ganin sai ka ci mutuncin wani sannan za a baka mukami, ji cin mutuncin in Allah bai kaddara za a baka mukamin ba, ba za a baka ba, ba za a baka ba. Kuma ka shiga haƙƙinsa, kuma za ku je lahira. Kuma ba wai sai an je lahira ba, daga duniyar ma in aka shiga wata kwanar ba za su iya tsaya maka ba. Wata kwanar za a shiga amma wallahi ba za su iya tsaya maka ba. In ma za a iya tsaya maka, za a tsaya maka ne iya lokacin da ake da gwamnati. Idan ba gwamnatin fa baka da ba wani abu da za a iya maka. In ka je ka zagi wani ya maka ka a kotu, kuna ta rigimar shari'a, ana ta bi ana ta bi, da zarar gwamnati ta ƙare fa kama kaman fa ya ƙare, kuma hukunci zai yi aiki a kanka. To ba ma hukuncin duniya ba, in kana da hankali hukuncin lahira. In a duniya wani zai tsaya ma, a lahira akwai mai tsaya ma? Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Ubangiji ya ce ku ne nan kuke tsaya musu wai a duniya, ku sa su su barna ku ce za ku tsaya musu. To mun ji kun tsaya musu a duniyar, in ma tsayuwar ta yi, to in an je lahiran ma za ku tsaya musu ne? Kai ta dan fulani, dan fulani ne ya je kallon shari'a. To shi ne sai aka ce da mai laifi yana kallon shari'a, wani ne ya yi laifi, a ƙarshe sai alƙali ya ce to mun ɗaure shi wata kaza ko taron 30,000, wa zai tsaya mare? Duk mutanen kotu da Hausawa ne, kowa ya shiru, ba wanda ya ce kullum ƙofa. Sai ɗan fulani ya ce kai, amma dai kaɗa an yi asara, tsaya masan kawai ku kasa tsaya mai. To shi ɗan fulani bai san kalmar tsayawan ba, sai ɗaga hannu ya ce ala gafata malam. Aka ce to Jauro, me yake faruwa? Ya ce mun tsaya masa. Aka ce shi kenan, aka an sake shi. Sai tashi ya tsaya a tsaye, ya tsaya masa. Shi ke da aka ce to a sake shi, aka sake shi. Sai aka ce to Jauro kawo 30,000. Ya ce a'a, ya 30,000? Aka ce ba kai ka ce ka tsaya masa ba? Ya ce ƙwarai. Aka ce to ko ka kawo 30,000 ko kai ne za ka tafi kurkuku. Ya ce to mun zauna masa.
Kawai sai ya koma ya zauna. To kaga ana tsaya maka, akwai ranar da za a zauna maka. Allah madaukakin sarki ka tsare mu daga shiga mutuncin kowa, ka tsare mu daga shiga haƙƙin kowa. Ubangiji, kada ka sa mu bar wannan duniya da haƙƙin wani a kanmu na mutunci ko na dukiya ko na jini. Ana sanar da ni cewa an samu taimakon 22,800. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya kowa da alheri, kuma ya saka da gidan aljanna. Wannan shine ƙarshen majalisunmu. Kamar yadda muka sanar a jiya a karatun tafsiri, insha Allah ranar Alhamis mai zuwa mun dawo da karatun Kitabut Tauhid wanda muke yi a Rijiyar Zaki, mun dawo da shi wannan masallaci. Da haka insha Allah ranar Alhamis mai zuwa za mu fara, za mu ɗora daga inda muka tsaya a can karatunmu na Kitabut Tauhid ranar Alhamis tsakanin magriba da isha a wannan masallaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.